Ministoci biyu sun yi murabus a gwamnatin Birtaniya sakamakon yankar ƙauna da Firaminista Keir Starmer ke fuskanta. Isra'ila ta kafa kotu na musamman da zai hukunta mayaƙan Falastinawa da ake zargi da harin ranar 7 ga watan Oktoba. Faransa ta sanar da zuba jari na biliyoyin daloli a nahiyar Afirka. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da zauren majalisar dokokin ƙasar cewa ba shi da burin yin murabus daga muƙamansa, duk da kiraye-kirayen wasu daga cikin mambobin jam'iyyarsa ta Labour. Starmer na ci gaba da faɗi tashin samun goyon baya daga mambobin majalisar dokokin Birtaniya tun bayan yankar ƙauna da kuma rashin nasara da jam'iyyar Labour ta fuskanta a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gabatar. Miatta Fahnbulleh ita ce minista ta farko da ta yi murabus a gwamnatin Starmer, yayin da ta buƙaci firaministan da yi duk mai yiwuwa wajen ceto ƙasar daga faɗawa tsaka mai wuya. Kazalika, minista daga yankin Birmingham Jess Phillips ta yi murabus. Firaministan ya sha alwashin samun tagomashi tun bayan jawaban da ya gabatar, tare kuma da fatan samun tabbacin ɗaukacin al'ummar ƙasar kan sabbin tsare-tsaren dokoki da Sarki Charles na uku zai yi jawabi a kai a ranar Laraba. Majalisar Dokokin Isra'ila ta gabatar da ƙudurin kafa kotun soja na musamman domin hukunta mayaƙan Falastinu da ake zargi da hannu a harin ranar 7 ga watan Oktoba, ciki har da wato tabbatar da hukuncin kisa a kansu. Ƙudurin ya samu amincewar dukkan 'yan majalisar dokokin Isra'ila, ciki har da ɓangaren adawa. Hukuncin dai zai shafi mayaƙan Falasɗinu da aka cafke bayan kai harin da kuma waɗanda suka yi garkuwa tare da azabtar da 'yan Isra'ilan a yankin Zirin Gaza. Kafofin yada labaran Isra'ila sun bayyana cewa kimanin Falasɗinawa 400 ne za a gurfanar a gaban kotun da ke birnin Kudus. Guda daga cikin shugabannin ƙungiyar Hamas, Bassem Na'im, ya soke ƙudurin hukunta mayaƙan na Hamas, inda ya buƙaci ƙasashen duniya da su gaggauta ɗaukar mataki kafin bakin alƙalami ya bushe. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sanar da zuba jari na biliyoyin daloli domin ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasarsa da sauran ƙasashen nahiyar Afirka. Macron ya sanar da zuba jari na kimanin euro biliyan 23, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 27, a fannoni da dama da suka haɗar da makamashi da fasahar ƙirƙira ta AI da kuma noma. Shugaban ya ce hamshakan 'yan kasuwar Faransa za su samar da euro biliyan 14, yayin da takwarorinsu na Afirka da gwamnatoci za su samar da euro biliyan 9. Shugaban ya furta hakan ne a taron yaukaka dangantaka tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka, wacce Faransar ta yi wa ƙasashe da dama mulkin mallaka. Ya kuma jaddada cewa Faransa za ta ci gaba da mutunta muradu da kuma 'yancin cin gashin kai na ƙasashen. Shugaban Kenya William Ruto ya ce dole ne a yi zube ban kwarya wajen fayyace muradun ƙasashen nahiyar, inda ya jaddada buƙatar 'yanci da kuma samar da daidaito wajen hulɗar kasuwanci da kuma diflomasiyya. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanar da cewa wato mutane 11 ne suka kamu da annobar hantavirus a cikin wani jirgin ruwa, ciki har da mutane uku da suka mutu. A jawabin da ya gabatar a birnin Madrid na ƙasar Spain, shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce an samu mutane tara ɗauke da ƙwayar cutar ta hantavirus, a yanda ake ci gaba da bincike kan mutum biyu. Ghebreyesus ya kuma sanar da cewa tuna aka killace mutanen domin gudun yaduwar cutar cikin gaggawa. Kimanin mutane 150 ne ke cikin jirgin ruwan da suka fito daga ƙasashe 23. Jirgin dai ya taso ne daga Argentina zuwa tsibirin tekun kudancin Atlantika da ke ƙasar Spain. To, ƙarshen labaran kenan, gare ki Fauziya.
To, a gaida Musa Tijjani Hassan da wato Tijjani Ahmad da ya karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu, za a ji cewa matafiya a Mali na fama da matsaloli sakamakon toshe manyan hanyoyi zuwa Bamako da ƙungiyar JNIM ta yi. Muna tafa da shirye-shiryen Duniya Mai Yayi da Lafiya Jari da kuma wasiƙun masu sauraro, amma mu fara da sabon rikicin jam'iyyar wato APC. A Najeriya, rikicin cikin gida ya barke a jam'iyya mai mulki ta APC, inda saɓani ya shiga tsakanin gwamnonin wato jam'iyyar bisa batun kuɗi na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar.
inda ake batu na tsabar kuɗi na kusan naira miliyan 800,000, inda wannan rikici ke barazanar raba kai a tsakanin ɓangaren gwamnan Imo da kuma shugaban ƙungiyar gwamnoni da kuma wato gwamnan Ogun. Tuni dai sabon rikicin ya fara jawo damuwa a jam'iyyar ta APC. Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnonin Ogun Dapo Abiodun da ɗan uwansa na Kwara Abdulrahman Abdulrazak da ma gwamnan Enugu Peter Mbah da ke jagorancin ƙoƙarin juyin mulkin cikin gidan na tsintsiya. Kuma a cikin tsakiyar sabon rikicin dai na zaman batan daban wasu tsabar kuɗi har naira miliyan kusan 800,000 da gwamnonin suka zabtar cikin kuɗin rabo na tarayya ta ƙasar domin yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasar a zaɓen na baɗi. Ana dai zargin Uzodinma dai na gaban kai wajen batan kuɗin da ke zaman ƙashin baya na ayyuka na ƙungiyar jakadun sabon fata na shugaban ƙasa da ke yaƙin sake zaɓen Tinubu. Duk da cewa da gwamnonin sun nisa cikin faɗi na kuskure aka tafka a cikin tunanin satar. Damuwa cikin gidan APC na da nisa ga masu tsintsiyar da ke fatan kai zaɓe a madauri guda ɗaya. Dr. Umar Tanko dai na zaman shugaba na ƙungiyar Tinubu Support Group, ɗaya kuma a cikin na ƙungiyoyin neman sake ɗora shugaban kan mulki.
Na san ba wani abu ne da zai gagari jam'iyya ba da shi shugaban ƙasa wajen tabbatar da sasanta tsakanin su. Su 'yan jam'iyyun adawa kullum ba su da wani buri su ga an samu farraƙo a cikin jam'iyyar mu ta APC, don suna ganin ko za su iya samun wata ƙofa da za su yi nasara. Dole ne jam'iyya da gwamnoni da shugabanni da kowa su iyaka ƙoƙari kar su bari bango ya tsage dan kadangare ya samu ƙofar shiga.
Toshe bango da nufin kore kadangare ko kuma fitar hali a kakar zaɓe. Ana dai kallon rikicin da idanun zakaran gwajin dafi ga ƙoƙari na masu tsintsiyar na ɗora cikin gado na mulki na ƙasa. Da gwamnoni 31 dai APC na buga ƙirjin nasara tun daga Larabar siyasa ta ƙasar kafin sabon rikicin da ke zan barazana mai girma. Bala Ibrahim dai na zaman daraktan labaran jam'iyyar na ƙasa.
Duk wata rigima da ta taso, idan ana ganin cewa rigimar za ta kawo rashin kwanciyar hankali, jam'iyya tana iya ƙoƙarinta. In ma ta kama, za ta gayyaci dukkanin ɓangarorin da ke tada jijiyoyin wuya domin a sulhunta su, a ga cewa an gudu tare an tsira tare. Saboda haka jam'iyya tana iya ƙoƙarinta na ganin cewa wannan rigima da ake neman kunnawa ƙungiyar gwamnoni ta tasiri ba.
Koma zuwa ina APC da ta ɗauki lokaci tana tsallan murar rigimu cikin gidan na adawa ke shirin ta kai a ƙoƙarin kisan wutar da ke ta luruwa. Ƙalubalen da ke a gabanta a yanzu dai daga dukkanin alamu na zaman sake haɗa kan jigajigan 'ya'yan nata. Gwamnonin ne dai ke zaman jagororin yaƙin neman zaɓen jam'iyya ɗaukacin matakai na ƙasar. Kuma duk da cewa dai 18 sun ayyana goyon baya ga ɓangaren Uzodinma. Adawar ta ragowar 13 na nuna irin rabo da ke cikin gidan jam'iyyar. To sai da kuma can cikin gidan tarihi kuma a fadar da Faruk Bibi Faruk da ke shirin cikin gidan na siyasa. APC ba ta da al'adar hukunta masu satar mulki balle waɗanda ke batu na siyasa.
Ka tuna APC wanda suka ɗauka suka ba wa ciyaman ya gama, menene tarihinsa a siyasar Najeriya? Cushe na dala. Saura da me wannan ba zai kawo matsala a cikin jam'iyyar APC ba. Ana jin zai kare jima tsakanin Tinubu da Hope Uzodinma. Sai dai su 'yan Najeriya kuma su yi wa kansu karatun ta nutsu, su san cewa wa'annan kuɗaɗen nasu ne, ɗebo su ake daga baitulmalin su, ba kawo su ake ƙungiyar gwamnoni don a gina makarantu ko asibitoci ba, kawo su ake don a sharholiyar siyasa da su.
Rikicin cikin gida tsakanin gwamnonin PDP a shekara ta 2013 ne dai ya kai ga rabiyar gwamnonin zuwa gida biyu tsakanin ɓangaren Rotimi Amaechi na Rivers da ɓangaren Jonah Jang na Plateau, kuma ya sanadiyar jana'izar PDP shekaru 2 baya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har wa yau dai muna a tarayyar ta Najeriya, inda hukumar shirya jarabawar bai ɗaya ta shiga jami'o'i JAMB ta fitar da maki mafi kankanta da ɗalibi zai samu kafin ya samu shiga jami'a, inda ta rage makin a wannan shekarar zuwa 150, tare da ayyana cewa ɗaliban za su iya shiga kwalejojin ilimi da na kimiyya ba sai sun rubuta jarabawar ba. Shin me aka yi la'akari da shi ne wajen rage makin na shiga jami'o'i a bana? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wani sabon tsari ne dai hukumar bayar da guraben karatu a jami'o'i ta Najeriya ta yi amfani da shi a wannan shekarar. Domin hukumar ta amince da maki 150 mafi kankanta ga ɗaliban da za su shiga jami'o'i da kwalejojin koyon aikin jinya. Sannan maki 100 ga ɗaliban da za su shiga kwalejojin ilimi da na kimiyya da fasaha. A wannan shekarar dai hukumar ta rage yawan makin ne daga 170 a bara zuwa 150.
Shin me wannan ke nunawa ne, kuma me ta yi la'akari da shi wajen rage makin, wanda ba wannan ne karan farko take yin haka ba? Farfesa Hussaini Tukur malami ne a jami'ar jihar Nasarawa ko masani a fannin ilimin boko a Najeriya.
A duk shekaru da suka wuce, lokacin da ɗalibai masu neman shiga jami'a suka yi jarabawa, to ana zauna a duba menene jarabawan, wato menene aka samu, an ci jarabawan da yawa ne ko kuwa a'a ba a ci. Wato a wannan lokacin ne za a ƙayyade a sakamakon da za a yi amfani da shi wajen shiga jami'a. Wato abin da ake nufi, wannan kashi maki 150 kai ya zama na ya gaza wannan.
Alƙaluman da hukumar ta fitar ya nuna cewa kashi 17.1 na ɗalibai sama da miliyan 2 ne suka samu makin da ya zarta 200 daga maki 400 na jarabawar. Yayin da fiye da kashi 50 cikin 100 na ɗaliban ne suka samu maki 160 zuwa 199, abin da ya nuna koma bayan da aka fuskanta. Amma ta ina ne sauƙin da ta yi zai iya shafar ɗaliban, musamman ma dai ɗimbin matasan da ƙasar ke da su? Dr. Abdulmutallib Abubakar masanin ilimi ne da ke jami'ar Maiduguri a Najeriya.
Idan har an sauwaƙe waɗannan tsare-tsare, mutane musamman ɗalibai yara za su samu damar shiga jami'a ko kuma ce makarantu na gaba da sakandare da yawa. Mun sani cewa ƙasarmu tana da matasa masu hazaƙa waɗanda kuma ba su da damar hanyar shiga jami'o'i ko kuma makarantu na gaba da sakandare.
Murna dai har baka ga ɗaliban da ke shirin karatu a kwalejin ilimi da na kimiyya domin sun samu sauƙi, inda ma'aikatar ilimin Najeriya ta sahale masu wannan jarabawan ta share fagen shiga jami'o'i a ƙasar. Wani ƙarin sauƙi da aka yi masu shine darussa huɗu suke buƙatar samu nasara a jarabawan kammala sakandare kafin su shiga irin waɗannan makarantu. Tun wannan ya sanya mai da martani daga masana ilimi. Dr. Bilyamin Bello Inuwa masani ne a fannin ilimin boko ko malami a tsangayar ilimi a jami'ar Bayero da ke Kano.
Idan aka zo aka ware wasu courses akan aka ce su ba za su bi waɗannan matakai ba, ni ina ga kaman akwai kuskure. To ƙarshe za a riga fitar da ɗalibai ne waɗanda ba su da cikakken wato ƙwari.
Ilimin bokon Najeriya da ya daɗe yana fuskantar kwan gaba kwan baya duk da ƙari na jami'o'i masu zaman kansu a ƙasar. Musamman ƙaranci na guraben karatu saboda raguwar kasan da ake keɓewa ilimi, inda a bana ma ya ragu daga kashi 7.82 a bara zuwa kashi 6.15. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda makiyaya da masu kiwo suka nuna damuwa kan wato matsalar ƙarancin guraren kiwo da suke fama da ita, lamarin da suka ce yana ƙara jefa harkar kiwo cikin mawuyacin hali tare da haifar da ƙarancin nonon shanu. Daga Gaya, wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke na ɗauke da ƙarin bayani.
Matsalar rashin samun gurin kiwo mai inganci ga dabbobi dai ya daɗe yana ciwo makiyaya tuwo a ƙwarya, kuma a cewar Alhaji Sulai, shugaban ƙungiyar ta Finan Daddo, yanzu haka akwai abubuwa da dama waɗanda suke taka rawa wajen haddasa irin wannan matsalar a yankin Gaya.
Cawa babu, in saniya bata ƙosi ba, bata ƙiba ba, ina za ta ba da nono? Ba za ta iya ba da nono ba, dole in sai ta ƙiba. Ƙasan dande abubuwa ɗaya, biyu har uku. Abinda duk yake cikin gona, mai gona in dai ya hidda ya kayansa, ko misƙala zarratin baya bari cikin gona. Na biyu kuma, can cikin hurumi inda ake tafi a kai dabbobi su yi kiwo, nan inda wasu mutane baƙi suke zuwa. Kullu yomi a tafi ana hidda ton ton na cawa. Duk A koso a kawo a cikin gari. Na uku kenan kuma har yanzu matsala. Wurmi yana da matsala fa, burtali kuma akwai matsala. To ina za a samu nono?
Wasu daga cikin makiyayan dai sun ce yanzu haka suna yin dogar tafiya daga wannan yankin ya zuwa wancan domin neman ciyawa da ruwa ga dabbobin su, in ji wannan makiyayin da bai yarda in bayyana sunansa ba.
Ga masu karin mu nan ga ana ga saran su, ana ga sai suwa, muna gani, muna ji mu waɗanda muka ɗima muna ga faɗa musu, amma wallahi tallahi mun kai kukan mu amma ba su sahi muna. Ni ban san duk menene wannan abu fi gwamnati yana da sanar da shi bai sanar da shi Allahu, amma mutane a ran mutane finan daɗo duka mu mun nuna musu.
Wannan halin dai a cewar su na haddasa gajiya ga dabbobi tare da rage ingancin kiwo da kuma haddasa ƙarancin nonon shanu a yankin. Madam Hadiza Bube, bafulatana mai sana'ar wagasi, ta ce rashin samun isasshen nono yana barazana ga kasuwancin su.
Rashin madara kuma lallai an tambaya an ce shanu ne ba su ga jin daɗi yadda ya kamata, kuma wannan shi ke kawo rashin nono. Rashin nono kuma ya kawo inda kasuwancinmu ba mu yin shi da kyau. Tun da wani lokaci ko ana so a yi wagasi, in mun je neman nono babu shi.
Karancin guraren kiwo dai na daga cikin abubuwan da ke taka rawa wajen haddasa rikice-rikice tsakanin manoma da kuma masu kiwo, musamman idan har dabbobi suka shiga a cikin gonakai saboda rashin isasshen fili na kiwo. Abdu Altine, shugaban matasa na ƙungiyar manoma ta APES a yankin Gaya, ya ce duk da cewa ana gudanar da faɗakarwa, har yanzu akwai mutanen da ba sa bin doka, a saboda haka kuma ya kamata doka ta hau akan wanda ya take ta.
Mu muna iya mun sensibiliser, mu yi forum, mu yi wasu aiki wanda ana za hankalin mutanen bisa burtali da duka ressources partagées. Don iko su ma suna iya menna a yi sanction duka wanda ya taba wurin aire de pâturage, wurin burtali, a yi sanctionner.
Kusan kowane shekara makiyaya da dama ne suke kwarara ya zuwa ƙasashe makwabta domin samun gurin kiwo mai inganci ga dabbobinsu, kuma wannan lamarin ya zama babban asara ga ƙasar Nijar a cewar Alhaji Sulai.
Ine ne asara? Masu garke ɗaya, biyu, uku har guda bakwai. Ko yaya ne za a samu waɗanda za su tafi Benin ko Togo ko Ghana, ba za su dawo ba tunda wahala ya yi musu yawa. Ka gane asara ne a ta garke kamar ɗaya, biyu, uku har bakwai duka sun tafi ba su dawo ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To a Mali kuma matafiya ne ke fama da wahalhalun rayuwa sakamakon toshe manyan hanyoyin zirga-zirga zuwa Bamako da ƙungiyar JNIM da ke da wato kaifin kishin addini ta yi. Hakan na zuwa ne bayan tagwayen hare-haren ranar 25 ga watan Afrilu a wurare daban-daban na ƙasar. Wannan ya sa kamfanoni da ke jigilar jama'a da masarufi suka takaita ayyukan su na jigila zuwa babban birnin Mali. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Mayakan da ke ikirarin jihadi sun ƙone motocin safa kurmus a yan kwanakin da suka gabata, har ma dai da waɗanda ke da kon kayayyakin yau da kullum a hanyar su ta zuwa Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Ko da yake da wasu kamfanonin sufuri na ci gaba da gudanar da aikinsu na jigila a sassa daban-daban na ƙasar, amma wasu sun dakatar da duk wani aiki da suka saba gudanarwa. Hasali ma dai wasu sanannun kamfanonin sufuri na Bamako ne kawai ke ci gaba da jigila tsakanin Mali da ƙasashe da dama da ke makotaka da ita, sakamakon barazanar fashi da suke fuskanta daga 'yan bindiga na JNIM. Wani bas da ya tashi daga birnin Nouakchott na Mauritania ga misali, ya shafe kwanaki 4 a hanya kafin ya iso Bamako, kamar yadda wani matafiyi da muka saka ya sunansa bisa dalilai na tsaro ya bayyana, wanda ya zo Bamako don gudanar da bikin babbar sallah.
An wulila jeudi.
Ya ce mun bar Nouakchott a ranar Alhamis da ta gabata da ƙarfe 7 na safe, kuma muka isa Gogi akan iyaka da ƙarfe 11 na dare. Direbobi sun yi mana bayanin cewa hanyar tana da haɗari, saboda haka ne muka shafe ranakun Alhamis da Juma'a da Asabar a garin. Amma da safiyar Lahadi muka samu labarin cewa sojoji za su raka mu. Sai dai kuma bayan doguwar jira a ƙarshe muka kama hanya ba tare da rakiyar tawagar sojoji ba zuwa Dema a yankin Mali. A can ne muka ji cewa bas-bas da suka gabace mu duk sun koma bisa umarnin masu ikirarin jihadi na ƙungiyar JNIM. Wani babban jami'in kamfanin jigila a birnin Bamako ya tabbatar da cewa kimanin manyan motocinsu 10 ne suka makale a ƙasashe da ke makotaka da Mali, yayin da a ɗaya hannun kuma 'yan ta'adda suka kona guda biyu a ƙarshen makon da ya gabata akan manyan hanyoyin ƙasar. A wasu kamfanoni da ke jigilar fasinjoji a tsakanin biranen Mali, ciki har da Seku kuwa da ke tsakiyar ƙasar, Wasu matafiya sun shafe kusan mako guda suna jiran gawan shanu ba tare da samun motar da za ta kai su garuruwansu ba, kamar yadda Saiba, wani mutum mai shekaru kusan 70 da ya fito daga yankin Sego, ya bayyana. Ya ce, "Ina son komawa Sego, amma an gaya mana cewa babu mota a yanzu. Na zo ne don yi ta'aziyya ga iyalai bayan mutuwar wani ɗan uwa."